Anguwan an san za ta yi ciwon, za ta yi al'ada. Sannan kuma yana sa duk lokacin da ta zo za ta yi fitsari ta dinga jin zafi. Sannan kuma bayan nan yana sa mata fitan farin ruwa daga gaba. Sannan kuma bayan nan yana sa mata ƙaiƙayi. Bayan ƙaiƙayi yana sanya mata ƙuraje. Bayan ƙuraje yana sa nonon ta ya cika. Wani lokaci ma har ya dinga mata ciwo, yana ƙaiƙayi, kuma in ta matsa za ta ga yana fidda ruwa. Sannan yana sa mata pain during intercourse, mana lokacin da mijinta ya zo saduwa da ita, da ita da mijin duka wahala da azaba suke sha, ba biyan buƙata. Kuma yana sa bleeding after intercourse, ana gama saduwa da ita sai jini. Kaga idan amarya ce aka je wajen mai magani kuma tana da kishiya, an yi sa'an sa, sai ya ce sihiri ne. Sannan kuma yana sa mace al'adanta zai iya wuce wata 1 ya kai wata 2 zuwa wata 3. Sannan yana sanya mace ɗaukewan al'ada ta yi wata 2, wata 3, budurwa da bazaura da matan aure ta yi wata 3, wata 4 ba al'ada. Sannan yana sa mata miscarriage, ko cikinta ya kai wata 6 zai iya zubar da cikin. Sannan yana sa mace tana zane ta dinga jin duburarta na ƙaiƙayi, wata duk ƙoƙari da haƙurin da ta yi sai ta sa hannu ta yi susa. Domin an tabbatar da duk ɗan adam ɗin da yake da cutar ulcer qurha yana da bawasir. Duk wanda yake da ulcer yana da basir. Me zai tabbatar maka da haka shine kana cin abinci mai yaji ko mai tsami, mai yaji zaka ji zuciyarka yayi zafi. Kana tsuguna bayan gida zaka ji duburarka kuma yana zafi, bayan gidan kuma baka iya riƙe shi. Idan ka ɗauki abubuwa uku daga cikin wannan cutan uduwi, sai mu koma wajen masu ruƙuya. Na farko, abin da za a fara cewa tana ciwon kai. Na biyu kuma, idan kana da cutan ulcer ko ƙanƙanin tafiya kai zaka ji haki da faɗuwan gaba. Sannan kuma ga al'adanta yana wasa. Wata za ta ce ta yi wata tana al'ada ko a jini yana yawan zuba, sai ce to ai dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan ne ke bugun wata jijiya daga jikin mace sai jini ya ta zuba. Haka Malam Salih Al-Uthaymin ya kawo da hadisi na Abu Dawud a cikin littafinsa na Ad-Dima'u Tabi'i. Sannan kuma za ta ce tana samun zuban ciki, zai ce ai aljani ne yake zubar da cikin. To ta ina ne mafarki yake shiga ga mai cuta na sanyi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya zo kwanciya ya alwala. Wani ruwaya kuma ya ce wanda ya karanta Ayatul Kursi babu abin da zai sauko ya cutar da shi, shedan ma ba zai zo kusa da shi ba. Ashe in baka karanta Ayatul Kursi ka kwanta ba, shedan zai iya cutar da kai ko zai cutar da kai ba? Cikin littafin Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini, Malam Ibn Qayyim ya ce hadisi ne na Ibn Hibban. Annabi Muhammad Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ya ce duk wanda ya zo kwanciya ya alwala, Allah zai turo mala'ika ya gadin sa tsakanin fatar jikinsa da mayafinsa saboda yayi alwala. To yaya kake tunanin matan da ruwa yake zuba daga gabanta za ta samu shakku da waswasin alwala? Ibadar ma tana cikin shakku da waswasi. To bata samu nutsuwan alwala ba, bata samu nutsuwan ibada ba, yaushe za ta kwanta da alwala, yaushe za ta yi addu'a? Za ta yi mummunan farki ko ba za ta yi mummunan farki ba? To rashin tantance wannan, sai mace tana da cutar sanyi, a ce tana da namijin dar ashiq, sai ta shekara 10 tana shan maganin iska ba tare da an gane an samu lafiya ba. Domin ta iya yiwa aljanin ya samu shiga jikinta sakamakon ƙoƙari da mutanen kirki cikin masu ruƙuyan aka yi ta rabu da aljanin. Amma wancan alamomin da ya kamata a magance shi ba na iska ba ne, rashin tafiyarsa duk lokacin da ya taso mata, ko ta ga jini ya ɓarko mata ta yi wata, ko ta ga al'adan bai zo ba, ko ta ji wasu abubuwa, ko ta ji mijinta tana saduwa da ita jini na zuwa, wancan maganar da aka ce na sihiri ko aljanin nan sai ta dawo da shi zuciyarta, sai ta sake koma wajen mai magani. A yi ta shan magani, ana ruƙuya, ana hayaƙi, alhalin ba a magance cutar da zai warware wannan matsalan ba. To wannan shine ƙalubalen da yake gabanmu da muke buƙatan a samu haɗin kan mutane uku. Amma a nan Zaria muna fata da addu'a insha Allahu Malam mai shago, muna fatan insha Allah zai haɗa mana wannan waje guda ɗaya. A ce a samu haɗin kan likita, mai ruƙuya, mai maganin gargajiya. Duk cikin ɗaliban nan a ce muna da likita yanzu, wannan medical line ya je karanta, wannan pharmacy ne, wannan gynae doctor ne, wannan kuma ya je ya karanta herbal, wannan kuma ya je ya karatu akan tibbul ashab, wannan kuma ruƙuya. Duk su haɗu a masallacin nan a dinga dialogue. Eh, kai likita, yanzu ku ciwon diabetes za kuke warkarwa? Eh, wallahi muna ba da magani kaza, amma mu a likitanci fa babu magani. Za a ce, to kai kuma mai maganin gargajiya fa? Eh, mu akan warke in an dace. Za a ce, to kai mai maganin musulunci fa? Eh, mu manzo Allah ya ce Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da magani. Kaga wannan kalma sai mara lafiya ya samu nutsuwa, sai ya ji ma ya warke. Domin nutsuwa yana warkar da jinya a kashi 100, kashi 60 nutsuwa ne da kwanciyar hankali. Tashin hankali kuma duk maganin da kake sha ba za ka iya warkewa ba. To wannan udwi na mata, bala'insa da fitinarsa ya kai ga cewa hatta ɗan cikin da yake cikin mace ma yana samun matsala. Shine zaka ga matarka ta haifi jinjiri, tun daga ranar da aka haife shi har zuwa ranar suna, in ya buɗe ido sai kwantsa. Ga jinjiri zuwa.